Cancanci yabo ga jinjinar ban girma. Shirin yana faɗakarwa, sannan akwai burgewa saboda halin girma. Ina kiran kuma soya, kudan tsaya nan kujiya batun da zan mai girma. Idan kuna soyayya, ku kar ku sawo kariya abin da zan shaida ma. Saboda so hadari ne, sa hallaka rai ne koko a abu a fama. Ka so mutum mai sanka, kuma wuya bai barka saboda soyayya girma. Ku dai ku so junanku, duk wanda za ya raba ku, ƙarya yake na ce ma. Ku daina min karaɗi, bayan wuya sai daɗi a sami ƙarin girma.
Yawa, lalla an ka shiga ka turo min Bilkisu.
Hambali?
Ya ko gaisuwa babu?
Ina yini?
Na gajiya. Ya gari?
Ƙalau.
Lafiya dai na ganki haka kin fito wani abin nan. To a taƙaice dai babban abin da yake tafe da ni na ga ya dace gashi mun daɗe muna tare amma har yanzu ban san halin da muke ciki ba. To na ga ya dace a ce na turo iyayena domin a san mu san matsayin da nake.
Kake ka san matsayin da kake ciki? To sai ka bari sai bayan wata 2 ka dace san matsayin da kake ciki.
Wata 2? Dan wata 2 ai kamar yau ne.
Ah, Hambali?
Ah, Maryam.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gari?
Lafiya ƙalau. Ah, Maryam. Ah, hey. Zo mu tafi.
Ah, ki zo mu na.
Ke da Allah ni zo mu tafi, da Allah ni zo mu tafi. Da Allah ki zo mu tafi, da Allah ba na son wata magana. Da Allah ki yalla ki zo mu tafi, da Allah wata saurara ki zo mu tafi da Allah. Alhaji nake ina son magana da kai.
Wace magana ce kuma?
Yanzu Alhaji haka za mu sa yarinyar na a gaba ta zama gandamemiya. Kai ko magana auren ta ma ba ka yi.
Hajiya ta bawa. Wato, ki dai dan bani kwana biyu kawai. Saboda akwai tunanin da nake game da ita. Saboda ina ganin ina so ɗan haɗa wani zumunci ne. Kin dai ga yadda yaya Haruna yake ta ɗawainiya da mu. Kusan ni ban ma san wata wahala ta gida ba illa dai shi ya Haruna shi runguma al'amarin. Don haka nake ganin babu wata hanya da zan bi na inganta zumunci tsakanina da shi illa na haɗa auren Ummi da Ibrahim. Saboda haka kin ga ba wani abu. Ɗana ne Ibrahim, inda ɗan yayana ne. Amma dai abin ina ganin sai na je na same shi na mun tattauna tukuna.
Gaskiya ne.
Yadda muka yi kuma sai in zo mu gane. Amma kar ki damu. Ki bani kwana 2 kawai zan je in bincika.
Kuma kaga da zumunci ya ƙara
Yawa, kin gani.
Ballantana Suna son junansu.
To kin gani, saboda haka zan je.
To shi kenan.
Yawwa.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Babu ka. Maza ki kai kayan nan gurin wanke wanke ki dawo, ina son magana da ke. To. Ba ni ba. Ke ba ki san kin girma ba ne? Zauna nan. Ke ba ki san kin girma ba ne? Ai yanzu ba ki fitar da gwani ba. Tun da kika gama makaranta dama da ƙyar ne aka Alhaji ya bari kika gama makaranta ba tare da ya miki aure ba. Sai ma da yake na ji ya ce yana so ya haɗa ki da ɗan uwanki Ibrahim.
Baba, ni za ni gidan su Maryam.
Kin ga zumuncin ya ƙara ƙarfi da su yaya.
Za ni gidan su Maryam, tana can tana jira ni.
Gidan su Maryam?
Na ga mata zan yi.
To kar fa ki daɗe fa baban ki da bai same ki a gida ba.
Ba zan daɗe.
Kin ji zancen da na gaya miki?
Ni dai sai na dawo kenan kawai.
To a dawo lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Bilkisu.
Hey.
Sai da zuwa.
Sannan mu.
Har na fi dare da zuwa tun ɗazu nake ta jiran ki.
Wallahi tallahi zan fito, baba ce take wai tsaya za ta gaya mun magana. Wai baba ya same ki ya gaya min wai za a haɗa ni da ɗan uwana Ibrahim aure.
Ibrahim? Oh, wani Ibrahim ɗin da ya biya mana kuɗin mota lokacin da za mu je gidan su Hafsa?
Shi fa.
To in haka ne ai ya dace. To ke idan kina ganin bai miki ba, ai kina da samari. Ina su Hambali, Idi da Nura. Ba sai ki zaɓe daga cikin su ki fitar ba?
Hambali da kike ganin sa ba shi da aiki ne. Idi kuwa addini ma bai dame shi. Shi ko Nura bai san komai ba sai yawo kwararo kwararo da shan ganye. To a ciki wane ne ne?
To yanzu ke wanne za ki kai musu? Wanne za ki gaya musu?
Gaskiya ni dai yanzu sai dai in zuba sarauta Allah ido ya kama mafi alheri. Ke kuma fa ya naki labarin?
A gaskiya Bilkisu, wanda nake so bai ma san ina yi ba. Amma nan da sati 2 in Allah ya yarda zan gaya miki san halin da nake ciki.
Waye wannan shi haka?
Bilkisu guda biyu ne, ɗaya kin san shi, ɗaya kuma ni kaina ma ban san shi ba. Amma da Allah ina roƙon ki, ki bar wannan maganar sai an kwana biyu na yi ta.
To shi kenan, bari in tafi dan kin ga inda na fitan da iko ba zai zo ya mun faɗa.
To bari in sa ka
Wallahi Maryam ba ki da dama. Hayin ga gaskiya kike cewa wani Ibrahim, Allah ya sauke. Ya sauke hanbalin ne aka haka hambali ke ba ke. Ke da ƙawata. A to ke ko me kike sa a ce?
Salamu alaikum. Sannun ku dai. Da Allah, ɗan mata tambaya nake yi.
To, Allah sa mun sani.
Da Allah, unguwar makera nake yi.
Ruwan maƙera. To ai ka biyo da can baya.
Gidan wa kake tambaya?
Da Allah gidan Alirabi ne guda ɗaya nake nema.
To ka ga wannan ƙawata ce can za ta je. Tunda baka san wajen ba.
Mu sallama.
Na gode.
To, sai jibin, sai jibin Allah ya ba ki.
Ah, zo ba ki ji ba.
Ke haram ne?
Sai da jibin na ganki, to mu je. To, nan ce unguwar makera. Ga gidanmu nan.
Kin gane ko? Da a ce ka nuna budurwa kana son ta yanzu, sai ta nuna maka sai tana da kuɗi. Ba tare da sun yi la'akari da yadda zamani yake ciki ba. Ke hatta kayan lefen nan su kansu wata matsala ce. Don haka ni ko neman auren ban fara ba.
Kana nufin baka fara nema ba?
Ƙwarai ma kuwa, ni yanzu ko budurwa ma ba ni da ita.
Abin mamaki, gaskiya ka sake shawara. A ce saurayi kamar ka mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata ba shi da budurwa, gaskiya mutuncin saurayi aure.
Haba dai, kar ki zuga ni ma. Daga gani na yau har za ki siffanta ni da irin wannan halayen da ni ban san ina da su ba.
To, shi kenan, bari in shiga gidan mun ɗauko maka ruwa ka sha.
To, shi kenan. Kamar kuwa kin san ina jin ƙishirwa don na shawo rana.
Gashi.
Madalla, amma kuwa na gode. Gaskiya kin mun karamci kuma kin martaba ni sosai. Alhamdulillah. Amma kuma gashi yanzu za mu rabu ba tare da na san sunan ki ba. Ko kuma ba kya son a san sunan naki ne?
Ni suna na Bilkisu.
Sunan ki Bilkisu, kai amma nan suna ya dace da ke. Ni kuma sunana Sadiku Rabi'u. Na haka in ba za ki samu damuwa ba, zan so ki ware min lokaci domin in zo mu ƙara kulla zumunci tsakanin ni da ke.
Da kuwa na yi farin ciki da faruwa haka.
To shi kenan, yaushe zan zo?
Gobe ma ka zo.
To, na gode, nuna min gidan Malam Rabi'u.
To ka yi nan. Gidan shi ne wancan mai koriyar ƙofa.
To shi kenan, na gode.
To, sai na ganka jibi.
Allah ya ba mu alheri. To shi kenan, sai gobe.
Ranke daɗe, daga ina haka? Kadda a ce wancan tsami gayan gurin ke zo.
Ka san a ci ba a siyar ba, kaza ta fi doki.
Abin har yayi zafi haka? To Allah ya baki haƙuri.
To kai ne daga zuwa ko gaisa ba ne ba za ka fara zagin wani wanda ma bai san da zaman ka ba.
To shikenan. Dangane da maganar aurenmu, na zo ne in gaya miki cewar hatta wajen da za mu zauna Alhaji ni ya gama gyara shi, kawai ni ake saurari.
To ai ka san abu ne nazari da tunani.
Eh to, ni tuni na gama nazari na, kawai lokaci nake jira kawai.
Haka dame ni da Allah, bacci nake ji, baba na kusa da.
Kawai! Amma yarinyar nan ba ta san ni ba.
Abin da yasa kake ganin kullum za ka zo ka same ni ina ta wani wannan, gaskiya ba wani abu ba ne. So nake jarba na ganin mata kai kata. Saboda na ga alamar za ta wahalar da ni. Kuma ka san wani abu kuwa? Abokina ina ta magana kai ma baka ji, kawai kana ta sauri. Me yake damun ka?
Wallahi abun wani abu ne ke matuƙar damuna a raina wallahi.
Kamar me fa?
Dama jiya na gaya maka baba na aike ni. To a can ne na gamu da wata hanyar da ta raka ni inda aka aike ni. To shine da muna tafiya da ita kuma wasu irin tambayoyi. Wai na taɓa soyayya, ina da budurwa, kai ina da aure, kai tambayoyi dai ga su nan dai barkatai.
Sai ma take ce mun wai mutuncin saurayi wai aure. To shine abin ya matuƙar ɗaure mun kai. To shine nake gaya maka dan na san kai dai masani ne a wannan fannin, ka ɗan taimaka mun da shawarwari.
Abokina ka ban da gaskiya abin da na fuskanta a gaskiya ƙaunar ka gaskiya shawara kuma ba wani abu ba wata bace gaskiya ɗan mata da sun fi maza yaudara wallahi.
Dakata. Ai ba zan ga maka wani abu guda ɗaya. Kai da ganin wannan yarinyar kai ka san ba irin wayannan 'yan matan ba ne. Kuma ma ai ban fara magana soyayya da ita ba. Sai dai mun yi alƙawari da ita gobe zan je gidan.
To Allah ya sa dai haka ɗin da shi ya fi alkhairi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Alhaji san da zuwa.
Yawwa.
Ai san da zuwa yanzu kuma na sa ina gama abinci kana fitowa.
Ina zamanki na ci abinci. Ai daga gidan ya Haruna ya ci.
A daga can kaje?
Allah a can muka ci abinci.
Suna lafiya?
Lafiya lau.
Ai magana na ta kai ne. Yanzu ma na je na gaya masa mun gama komai. Saboda haka an kira ma shi Ibrahim din an shaida masa. Saboda haka zai zo ya ga ita Ummi. Ai wannan abu ne mun daɗi.
To Alhaji ba za ka bari a tambaye ta ba wanda take so.
Ke saurara. Me yake nufi? Akan abin da na haifa sai na yi shawara ko a tambaye ta? Ta isa? To ni harkar zumunci ce a gabana. Don haka duk waɗannan samarin da suke zuwa mayaudara ne na banza da na wofi. Saboda haka kawai tana ina ne ma?
Ke kina ina? Ummi, na'am.
Kuma tana cikin soyayya da wani saurayi ɗan unguwar Gwammaja. Shi ya sa muka kawo kukanmu da ka shiga wannan magana, ka taimake mu baba.
Haba Ummi, saboda wannan kike yin kuka? In dai wannan ne kike an fasa. Maganar auren ki da Ibrahim an fasa, ba za a yi ba. Kin gane ko? Saboda haka duk wanda kike so ki je ki turo iyayensa. Shi ma Ibrahim zan gaya masa je nemi duk yarinyar da yake so. Idan ya so a zo haɗa bikin ku lokaci ɗaya. Idan wannan ne kada komai sake damu kin ji ko? Ki kwantar da hankali kin ji ko Ummi? Saboda ku tafi ku tafi.
To baba, mun gode baba.
Kada ma ku sake yaron Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, ya san da zuwa. San da zuwa. San da zuwa. Barka da Alhamdulillah.
Barka da
Wa ka je ne aka kajo ta nan?
Na je gidan Alhaji Malam ne wata gaisuwa.
To.
Shi ne daman ina da buƙatar ganin ka.
To, Allah ya sa lafiya.
Lafiya kalau.
To. San da zuwa.
Gida.
Ah, alhamdulillah. Yaran lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Hajiya ta ba ga ya zo.
Ya san da zuwa.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya. Ya zafi. Zauna. Dama wajen ku na zo gaba ɗaya.
To.
Saboda kan matsalar yaran nan na zo.
To.
Kan Ibrahim da shi da Ummi.
To.
Ka san mun yi magana ne akan cewar za mu haɗa yaran nan domin mu ƙara ƙarfin zumunci tsakaninmu. Na fuskanci maimakon zumuncin mai ƙaru sai dai ya ragu. Domin ga dukkan alama yaran nan ba su fuskanci ba su fahimci junansu ba. Saboda haka abin da na ga ya fi kyau a gane ko ka bar kowa ya zaɓi wanda yake so. Ka bar Ummi ta kawo wanda take so. Ibrahim ma na ce masa ya je ya nemo yarinya duk da yake so ya zo ya ga maka.
To ai ya
A'a kai saurara. Domin na san ka da taurin kai. Kada in sake jin wannan magana. Mu ko bayan ba raina kar ka sake daga wannan magana, ina ga ma gaskiya.
Ka gane ko? Zaman lafiya muke so, kuma zumunci muke so.
To.
Saboda haka ke kada ku sake ɗaga wa yarinyar nan magana, ku ɗaga mata hankali akan sai ta so yaron nan. Ku bar wannan magana, kada ku sake tare ita. Wannan shine abin da na gaya muku. In kuma mutum ya ji taurin zai ɓaci. Saboda ka ji na gaya ma domin na san ka da taurin kai.
To.
Ka gane ko?
Na gane.
Yawwa. Saboda haka zan tafi. To, ka sami na gida da dare.
To.
Yaya ka gaida gida.
To gida da sai ka fito to.
Abin farin ciki
To tsaya ni daga farko dai a labarin Sadiku.
To ai shi na kayi garke. Baba yanzu ya bani. Ke, ni a taƙaice har waƙa muka da Sadiku ga wallahi tallahi muka tashi.
Kai mutum ne
Na rantse da Allah ya ga miki abin ba a magana wallahi tallahi. Maryam, me ya haɗa ki da hoton Ibrahim? Ai Ibrahim.
Bilkisu, yanzu dai kin yi nasara. Tunda an yadda ki auri Sadiku ko?
Eh.
To ina murna. Idan baki manta ba, kwanakin baya kin tambaye ni shin wa nake so, nake miki wanda nake so ma shi kansa bai san ina yi ba. Zance na gaskiya, yanzu ba wanda nake so a rayuwata irin Ibrahim. Da na yi zaton kin sani, sai na ga ashe baki sani ba. A lokacin da nake ƙoƙarin sanar da ke, sai kika zo min da maganar haɗa ku da ake son yi a gida aure. Sai na kanne don gudun kada shaiɗan ya shiga tsakanina ni da ke. Amma yanzu lokaci ya yi da zan sanar da ke abin da ake ciki.
Abin mamaki, ban taɓa fahimta ba. Yaushe haka ta faru?
Idan ba za ki manta ba, sanda muna makaranta. Da na taɓa yi. Gaskiya ni so nake mu ci cokali ɗaya.
Ah, Bilkisu, shiga cikin gida ki samo mana ruwa mana.
Na'am. Ni da ya aiken ku za ku ce zai kawo muku ruwa. To dai ba zan je in yaba muku ba don halin ku ba.
Ibrahim, wannan hoton kuma?
Wani tsohon hoto na ne da na ɗauka.
Kai, amma da za ka bari
A, to ai ba matsala. Dan kina so ba matsala kawai ki je da Ba matsala kawai.
Gaskiya ina son. Ka ba?
A, na baki.
Na gode. Da amma gaskiya ka mun. Tun daga wannan lokacin na ji ina masifar son sa a cikin zuciyata. Kuma maganar wannan hoto, idan baki manta ba, lokacin da muka je gidansu ya ce ki je ki ɗebo mana ruwa. A lokacin ne na karɓi wannan hoto. Kuma in za ki iya tunawa, duk lokacin da muka je gidansu domin mu gaishe su, ni nake cewa mu je. Kuma idan mun je, ba inda nake fara dubawa sai ɗakinsa. Idan na ga yana nan, mai zama na. In kuma baya nan, in zo na shiga cikin gida. Ci gaba da hira.
Ikon Allah, ya aka yi haka ta faru? Yanzu ta yana zuwa wurin ki?
Mutumin da bai san ina yi ba, ya za a iya zo wajena kuma bai ma san maganar ba.
Ai ku babu wacce ta cancanta sai wannan aikin sai ni. Saboda haka ƙawata, ki bani awa 24 don share miki hawaye. Dangantaka ta da ke ta wuce ƙawance, ta zama aminci. Wannan shi ne karo na biyu kenan da kika tsamo ni daga ramin da na shiga. Na farko ke kika bani shawara yadda na samu Sadiku. Na biyu kuma ɗan uwana da nace bana so da bakina, yau ke kika ce kina son sa. Saboda haka ta wani fannin ko dangin mu sun ga baƙina, ta wani fannin za su ga farina, saboda matar da ni na kawo miki matar da yake so ya aura. Saboda haka ƙawata, ban ga ta zama ba, yanzu zan je in cika umarnin kin haɗa ki da Ibrahim.
To ƙawata, je in raka ki.
Wallahi tallahi.
Eh?
Wallahi tallahi.
Bilkisu.
Ah, ya Ibrahim.
Daga ina haka?
Wannan shi ne Sadiku da nake gaya maka.
Ah,
Sadiku, wannan shi ne Ibrahim.
Ya gari?
Ɗan uwan na.
Wanda zai auri Maryam.
Ko su zai ke kina magana, ai abin da zan faɗa ke ya mutane Na jima ina samun labarin.
Sadiq, ya gari? Ni kaina haka. Na jima ina samun labarin ka kuma Allah bai kaddara za a gana ba sai ya al'amura.
Wallahi ka san Alhamdulillah, ya su baba.
Alhamdulillah.
Ya mutane.
A lafiya lafiya.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ina zuwa haka.
Sai ni so nake ma fara tambaya, na ga wata ba zaro.
A na batta ne a baya, amma tana zuwa. Kai ma ka san ai duk inda ka ga
Na gode.
Okay.
Na gode.
Thank you. Sai an jima.
Sai an jima.
Okay. Sai an jima. Sadiq. Ba ni haka.
Yaushe ka zo ne?
A yanzu yanzu nan na abun nan. Eh, kai dai suna da yi abun nan.
Kai dai ba na abun nan. Ina
Kai dai ana a Maryam da
Ai sai ku zo mu tafi bana.
Maryam. Kana abun nan.
Kai da abin ne ba a cewa komai wallahi.
Ka abun nan. Suna nan ana abu ko?
A ba ana abu kai dai kawai
Ana yin da ya abu kawai.
Maryam, ina nan kawai
Ya al'amura. Alhamdulillah.
Yau za ka aiko da takardar nan Alhaji?
Ba zai abin da ya
Yanzu a ce ya ba shi da lafiya ba zai aiko ba.
Ai kin san sha'anin tafiya, ba za bai samu mai zuwa ba. Ne dalilin da ya sa bai aiko ba.
Oh. Wani kuma ya ce wai ya ji sauƙi ba komai zai ma fara zuwa gurin aiki.
Shi ne abin da ya aiko.
To.
Kuma abin da ya gani.
A'a, to ni dai yanzu shawarar da zan baka a gida.
Na'am.
A tura Sadiku ya tafi.
Ya kamata in ya je ko sati ya samu.
Salamu alaikum.
Kuma sai idawo.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Wa alaikum salam.
Baba.
Barka da zuwa.
Barka da yamma.
Ana lafiya.
Na gaji. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Adalla.
San da
Dama yanzu batun ka muke yi.
An aiko daga Kaduna yayan bai ji daɗi ba. An kwantar da shi a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma dukkan alama abin da muka samu a wasiƙar cewa ya samu sauƙi.
Alhamdulillah.
Amma muna so dai ka leƙa gobe da sassafe kai sammako ka tafi dan ka je ka dubo shi. Kuma sai ga ƴan uwanka ku daɗa yin zumunci. To da mun ka jima baka je ba.
To shi kenan.
Abin da muke.
Shi kenan, zan je in Allah ya
An ba ka ₦10,000 sai ka shiga mota.
A ka bar shi, a ai akwai kuɗi a wajena Allah.
A sai dai a baka.
Akwai kuɗi a wajena.
To Allah ya kara.
Amin, amin.
To dan ka je ka gaishe shi ka ji ko?
To zan ga.
Amma kafin ka tafi da safe ai za ka biyo saboda sai in baka sako ka gaya matar ko?
To shi kenan.
Yawwa.
Shi kenan, sai da safe.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Na ruwan sa dai.
Na abu ne taso wallahi yanzu yanzu ne.
Lafiya?
Wallahi tallahi babana ne ke kira na ne yake gaya min cewa kin san mun yi magana da ke akan gobe za mu je ki gaishe da babana.
Eh.
To wallahi shine sai yake gaya min cewa yayansa ba shi da lafiya.
Sadiq, sai yanzu?
Ya na kake da sassafe haka?
Sai da kace za ka tafi da sassafe ga shi haka rana ta fito ƙarfe 9.
Wallahi na ɗauka matar ba sai ba. Kin san sharin bacci.
To dama zuwa ne in kama tsaraba kuma.
Kai. Kina ƙoƙari, ai ni kin gama ban abinci. Tun daga zoben ki a hannuna. Kin da kilishi haka? Ita ni na huta da yawan mota ma kenan. Kai, amma ko na gode wallahi tallahi.
To, ka a riƙe ma.
A haba.
Ai ni har so shafi na raka ka sai na ga tafiyar.
Ya. To. Sai mu je can, a can za mu samu mota ko?
A'a, sai mu je kan ka hau Fijo gaskiya. Ba na son ka je ka hau Fijo, ta fi sauri don ka je da sauri ka zo mu je can.
Allah ku. To shi kenan mu.
Su abubuwa sun riga sun wuce. Yau ga kin zama to a matsayin matata. Ko?
Mun gode wa Allah.
Tabbas Ubangiji dama shi ne abin godiya. Bismillah mana.
Kuna shan waɗannan daɗaɗɗen labarai ne daga gidan rediyon Dabo. An yaba wa ƙasar nan sakamakon cinye gasar karatun Alƙur'ani mai girma wanda aka yi a ƙasar Saudiya, a inda Ustazu Kabir Yahaya Mai Walda Madabo ya wakilce ta, wanda ya ciyo lambobin zinare da kuma littattafan da aka kiyasta kuɗinsu sun kai kusan naira 875,525. An ba da labarin cewar waɗansu mutane biyar sun rasa rayukansu a sakamakon haɗarin mota da aka yi a safiyar nan akan hanyar Kano zuwa Kaduna. An sami nasarar samun Musa Ayili, wani ma'aikacin kurkuku da ke Kaduna, da kuma Murtala Suleiman, ma'aikacin matatan man fetur ta ƙasa, da kuma wani bawan Allah mai suna Sadiku.
Ina zuwa, ina ina Allah, a ba ba ka ba ne. Ya mana rabu don Allah, to Allah kai haƙuri.
Ya do Allah mana
Yarinyar nan kai haƙuri to Allah nake. Haba sha'anin yara, kai haƙuri.
Ya ce Ina amfanin wannan?
Kai haƙuri sha'anin yara.
Akwai abu baka san abin da ta
Allah kai haƙuri. Sha'anin yaro yanzu kai haƙuri ba da
To ai ba abin da
To Allah
Yawa sannu.
Sannu baba, ina Bilkisu?
Ke lafiya?
Baba, ina take?
To mu ma
Ki magana mana.
Mu ma zancen ta muke.
An yi hatsarin mota wai a hanyar Kaduna.
To hatsarin mota a hanyar
Kuma na ji hadda sunan Sadiku a ciki ba.
Wa iyadu billahi. La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un.
Baba, ina take?
To ai mu ma yanzu ba mu san inda take ba, ina tsammanin ko na faɗa sai a ce haka ne. Yanzu haka ma yarinyar nan ta sani.
Na shiga duniya, na shiga uku, na lalace.
Ke ya Allah ya haƙuri. Karyewa yayi koko?
Ya haƙuri. Ana magana mutuwa, duk ba wanda ya tashi a cikin su ukun da aka lissafa, duk mutuwa aka ce.
Ya haƙuri. To ai da alamar wannan labarin ita
Ke kaji. Ke kaji.
Malam Rabu na ba mu ga ta zama ba.
Addu'a.
Kullum ku ana
Allah ya kiyaye su, ya kiyaye mu gaba ɗaya, ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Sai kuma nasiha wacce za mu ba su yayin da ku masu son ku tafi. Kada ku manta, kai Ibrahim, ke Maryam, ba aure ba, ba ɗaura muku aure ba. Kuna hanya tukunna. Ku yi tunani da wannan. Kuma duk inda kuke, ku kasance masu tsoron Allah. Ku kiyaye zuciyarku. Domin duk inda mutum zaki, idan ya sa tsoron Allah a gaba, ya zama jagorarsa, to babu abin da ya same shi. In ko mutum ya kauce wa hanyar Allah, to duk abin da ya gani shi ne ya janyo kansa. Saboda haka abin da za mu fata nan, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, kai ku lafiya da ku lafiya. Saboda haka yau Talata, ba za ku yi ƙoƙari ku bari sai Allah ya kai mu gobe Laraba, saboda albarkar ranar sai ku tafi. Saboda haka kafin ku tafi yanzu sai ku shiga, ke sai ki shiga wajen Hajiya Jummai, ki ce ta baki naira 40,000 ɗinki, ku ɗan yi guzuri da shi, ku yi haƙuri saboda ɗan cin abinci da abun da ba rasa ba. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara kiyaye mu. Saboda haka sai mu yi addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik Muhammad. اللهم إني أسألك عفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kiyaye.
Bismillah Allah mai rahama, mai kyauta ga mafi himma, gurin ibada rabbani. Na roƙe ka gaban hali, in faɗakarwa a dalili, haɗarin soyayyar zamani.
Maryam, ina ganin nan ya zama dole mu rabu a nan, domin wayannan 'yan uwa namu ba mu san inda suka bi ba. Saboda haka nake ganin cewa lallai ne ya zama lallai mu rabu a nan, ke ki bi nan, ni in bi nan. Sai kuma lokacin da Allah ya sake haɗa mu. Kuma ina so Maryam ki kasance mai tuna maganar da baba ya gaya mana, domin ki sani wani yana da buri a kan ke kuma kina da buri a kan abin da kike da buƙata a rai. Saboda haka ina yi miki nasiha ki tsare mutuncin da rayuwa addini.
Yanzu Ibrahim, a nan za mu rabu kenan?
Ya zama dole mu rabu, Maryam.
To kuma sai yaushe za mu sake haɗuwa?
Ai Maryam, zancen lokacin da za mu sake haɗuwa kuma babu shi. Sai dai kawai idan Allah ya sa an dace ko kuma an samu wani cikakken bayani, sai ki tura gida. Ni ma kuma haka zan yi dole.
To Ibrahim, Allah ya ƙaddara saduwarmu.
Amin, Maryam.
Sannan ku da aiki.
Yawwa, baka
Da Allah tambaya nake bayan Allah.
Na'am.
Wasu yan uwana ne guda biyu suka ɓata, shine nake cike su ga hotunan su ko Allah ya sa an gano. Ba a san su ba.
Ƙwarai ban san su ba, ko kai ka san wa? Ai malam ban san su ba.
To na Yawa sannu.
Allah malam, wasu yan uwana ne suka ɓata suke taɓin hankali kwanaki. Shi ne ke cikiya don Allah ko ka gan su ko kuma ka ji labari.
Yan uwa. Suna da nan? Kabiru. A oga. Ko kun san waɗannan?
Wallahi oga ban gane wannan, ban san su ba wallahi.
Ba ina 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 duba ba shi.
Ka san su? Allah oga shi ma bai san. Ah, Ismail, ana tambaya ko ka san waɗannan? Wallahi oga,
Sake duba da kyau.
Kai, wallahi oga ban san waɗannan ba wallahi.
Shikenan. Sai yarinya. Ni kaina dan sai da ci gaba da dubawa.
To,
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Ni Ibrahim na ɓuna, Maryama ba mu ganin juna, mun ɗau tsawon wani zamani, sanadin fitar mu gurin nema, da Sadiq da Bilki muna rama, Allah samu gana wayoni.
A ba a gan su ba. Maryam, ai mun rabu da ita tuntuni. Eh, to, baba sai dai a yi mana addu'a. Eh, eh, amin, amin. Eh, a ba batun dawowa ai. Ai sai mun cimma gaci insha Allah. To, madalla, ai mana addu'a baba. Madalla, sai an jima.
Salamu alaikum Hajiya. Alaikum salam. Hajiya ta ba. Sannu da zuwa, ina gajiya. Sannu, yaya muka ji da wannan abu? Yaya?
Na zo ne Hajiya, ko kin ji labarin?
Ina kina kallon yadda nake kukan safe daban, na rana daban, na yamma daban, a halin fa da nake ciki kenan ko yaushe. Eh? Babu labarin kowanne daga ciki, babu labari, babu labari. Babu labari. Ni da na ba sha nake ko wani labarin ki bai.
Me haka? Na gajiya. Lafiya kalau. Ya sanin?
Lafiya lau.
Kukan me kuke haka?
Alhaji, dole a yi kuka mana.
To wannan abu ai ba na kuka ba ne hajiya.
Dole a yi kuka mana. Babu Bilkin, babu shi Sadiq ɗin ba.
Abin da ya wajaba a kan mu hajiya, addu'a kawai wacce muke ita za mu kare kai. Amma kuka ba na ku ba ne, ni ne na kuka. Kuma yanzu ma ina son dan sanar da ke wani abu. Yanzu na Ibrahim ya mun waya da Kaduna.
A ba wai ya gansu ba ne, bai gansu ba amma zai kara gaba. Amma insha Allah muna sa ran za a gansu. Saboda haka addu'a hajiya ta yau daban ta gobe daban haka muke yi.
Yau iyo waya?
Da yanzu nan bai kuma minti 20 da ajiye waya ba. Kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana mana su.
Amin da Rasulullah.
To shikenan kawai, amma kuka ai ba namu ba ne hajiya.
Amin da Rasulullah.
Saboda haka ni fita zan yi yanzu.
To, Allah ba da sa'a.
Saboda haka da Allah ku yawa, da Allah da annabi ku yi haƙuri.
Yanzu shi Ibrahim ɗin ya wuce?
Ya wuce ya tafi.
Oh, Allah ya sa a dace.
Amin amin, zan fita ne.
Allah ya sa a dace.
Zan fita sai na dawo.
To Alhaji.
Yawwa. Allah ya sa.
To Hajiya Tabawa, kin dai ji Ibrahim ɗin ya yi gaba ya bi su. Mu daɗa da addu'a. Mu daɗa da addu'a. Kuma ki dinga cin abinci Hajiya ta ba ki duba ki gani yadda duk kika ƙare kika lalace. An san dole yau wannan ba za ka iya bacci ba, ba za ka iya ci ba, ba za ka iya sha ba. Amma ki rinka kwatantawa ko da farar nan ne ki rinka amfani da shi. Kin ji ko? Allah ya sa mu dace.
To Hajiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi ya Ubangiji.
Ah.
Alhaji, ka gama aikin nan naka ne?
Wanne fa?
Na area 3.
Ai, ɗan shauran kaɗan wallahi.
Ai, kuma ni har na gama na.
Ni ɗan shauran kaɗan wallahi.
Ƙwarai da gaske. Ni har na gama na area 1. Ƙwarai da gaske.
Ya yi san da
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ni ma jiya DJ da mun magana da shi ya ce da cikin satin nan insha Allah wani kisarar za a ba da wannan kuɗi. Mun magana shi jiya da ya ce ba wani matsala Alhaji.
Allah ya jagora.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Da Allah cigiya nake yi.
To Allah ya sa mun sani.
Wasu ‘yan uwana ne suka ɓata a cikin wato taɓin hankali.
Na'am.
To shine nake abun.
Alhaji, yalla da ba.
Su biyu?
Su biyu ne, da mace da namiji.
Kana da labari Alhaji?
Ai
Ni wannan abu duk ya ban mamaki. Ko yaushe sai a ce mutum ya ɓata?
Ai to yanzu ma ai ba maki ma sun da su ma kusan ai dan an ba ma kusa a garin.
Kai ni ma ba na gani.
Ba da to kenan Allah sauƙi, Allah bayyana su. Allah duk ai ma kusan yanzu duk Alhaji duk ga su ne na ga ma kusan yanzu.
Allah ya sauke.
Allah bayyana su.
Wannan lamari na ƙasar nan Allah ka sauke.
To wallahi tallahi ba ma kusan kwata.
Amin. A to suna ina?
A da haka ake yi a ƙasar nan.
Ka gare yanzu ina neman su.
To suna ina? Suna
Yanzu
Inna lillahi.
ina?
ma wasu su Allah kwatan da su.
Ya subhanallah.
Da kai.
A yaya Alhaji. Baka da sauka.
Na gaji Alhaji.
Na gajiya.
Ya aka yi?
Alhamdulillah, ya gajiya, alhamdulillah.
Wani shi yake haka?
Ina da mota ta shi ne.
Kuna wata magana.
Eh, maganar aikin nan ne. Eh, da mace da namiji.
Da mace?
Eh.
Da mace da namiji.
Ina ina.
Yanzu nan da nan yau sai inda ya ba.
Eh, nan gari.
Ku kirawo shi.
Kai, ai ga can ma kuwa.
Kai yaro.
Ya ka.
Bismillah. Shi ne wannan?
Eh, shi ne.
Shi ne. Ko? Kai dai ganin sa ma ya daɗe yana yawon neman su.
Ya wahala.
Kai.
Kai, sannan ka ji?
Wannan da mace ko?
Allah ya bayyana masu.
Ai na san wannan.
Ka san ta?
Ka
Ai dai rigima ce da ke wallahi. Ina kai to ai na ka santa.
Na san ta ba rigima. Sai ba ku san wani ba a nan ba ne.
A ya nuna mana.
To kai saurara,
Ka ba hankali,
Tsaya da
saurara.
ka ba hankali yaro ka ji.
kata.
Yau uwarka ce?
Eh, uwa ta ce.
Eh to ba ta nan. Amma wannan na
To Alhaji, ka kai ni inda take.
Ka ba hankali
saurara mana.
Ba a hankali.
mana.
Mu ma da muke tare da shi bai gaya mana ba.
Wannan tana gidan mahaukata na kai ta na Maiduguri, can gida saboda ni mutumin Maiduguri ne. Amma nan aiki ne ya kawo ni Abuja. Saboda haka, a ina ka sauka?
A ni tun da na shigo garin nan daga masallaci kawai sai dai kasuwa nake kwana.
Ba gan shi ba daga yi sai jakarsa? Abu duk ya wujiga wujiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu abin da za a yi,
Sannu ka ji?
Kai duk ya rame ma.
ni ban gama aiki na nan ba. Amma zan ɗauke ka mu je na sauka a Sheraton ne.
To,
Insha Allahu Rabbi za mu je ka kwana a can, tunda baka da masauki a nan.
to madalla.
In Allah ya kai mu gobe, za mu shiga jirgin yamma zuwa Maiduguri. In Allah da ban ba gama aiki na ba, amma zan yanke saboda a taimaka tunda ka ce ƴan uwarka ce.
To na gode.
Allah ya sauke.
Amin.
Ai na san ta Alhaji.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
A to ai ba mu labari ne.
Ai saboda a gida ku haɗu.
Ai ya zo dai a gigice.
Eh, hakika abin da ya zo wujiga wujiga.
Ga ta ƙuruciya kuma baka ga halin da ta shiga ba.
Eh.
Na tausaya na kai ta wannan gidan mahaukata na Maiduguri babban nan.
Ba yanzu ba gani ba.
Insha Allah rabbi za ka in gwada ke hoton.
A kai ka kwantar da hankalinka.
Ka kwantar da hankalinka.
Allah ya taimake ka.
To abin da za a yi ma yanzu?
Ya haƙuri, kuɗin ne wallahi sun shiga lungu.
Ba komai.
Nawa ba kace 60 ko?
Naira
A gashi, na gode.
Allah yarinya, in ba za ki damu ba, ina son miki tambaya. Hoton nan kamar na san shan gan shi.
Wanne?
Wannan hoton da namiji.
Wannan?
In gan shi.
A ina ka san shi ma malam?
In gan shi kamar na san shi.
Wannan ɗin?
Eh, in gani mana.
Don Allah, a ina ka san shi?
Ƙwarai na san me wannan hoton.
A ina? Don Allah malam, a ina ka san shi? Ne mun su da ke yan uwana ne.
Ina nan a hannun amini na.
Yanzu haka yana nan? Don Allah malam ka taimaka min don Allah don Annabi.
Ina nan a hannun amini na. Zan taimaka miki in Allah ya da. Insha Allah.
To wannan fa?
A'a, ban san wannan ba, amma wannan Bilkisu na san shi.
To malam, don Allah ka taimaka min wannan.
Salamu alaikum.
Alai Shehu, barka zuwa.
Alai Bello.
Na gajiya.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Yanzu kake tafi?
Eh, shigo.
Na gajiya.
Alhamdulillah Alai Bello. Samu waje ki zauna.
Wace yarinya kake tafi da ita?
Zauna Alai Bello.
Bismillah.
San da huta.
Yawa sannu.
Alai Bello. Wannan yarinya tana cike da abin ban mamaki. Abin da yasa ko na gaya ma haka, yanzu ina kantina ta zo ta yi siyayya. Sai ta buɗe jikarta za ta biya ni kuɗina. Sai na ga hoto, sai na karɓa an gani a hannunta. Sai na ga hoton Bilkisu ne. Bilkisu yaran wajenka.
Bilkisu?
Eh, taɓaɓɓen nan ba, wanda aka gidan makwata. To sai take bani bayaninsa. Sai na ce ta kwantar da hankalinta ta zo mu je in kai ta inda Bilkisu yake. Ke yarinya, wannan shine Ali Bello wanda Bilkisu yake a hannunsa yau shekara guda kenan.
Don Allah don Annabi ka taimaka min.
To, dakata yarinya.
Taimaka min in gan shi mana.
Dakata, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Yau wajen shekara guda muna neman sa, don Allah ka taimaka min in gan shi.
To, koma zauna, kwantar da hankalinki. Ai, kada ki damu. A taƙaice dai yarinya, Bilkisu yana tare da mu. Amma fa yana asibitin mahaukata na Maiduguri.
Maiduguri.
Eh.
La ilaha illallah, don Allah ya.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Yanzu yana can Maiduguri?
Ina can, kwantar da hankalinki, kwantar da hankali, koma zauna, koma daina kuka, yi shiru. Maiduguri ba ta da nisa tsakanin mu da muke nan Sokoto, ba nisa zuwa Maiduguri tunda muna da abubuwan hawa, motoci da sauransu. Saboda haka da yarda Allah gobe insha Allahu za mu tafi da safe zuwa can asibitin domin ki je ki sadu da ɗan uwanki.
To Allah ya kai mu.
Saboda haka ki shiga cikin gida. Kai shi.
Ali Bello.
Allah ya kyauta.
Amin dan annabi Ali Bello.
Allah ya saka da bara.
A je ka tashi ka shiga cikin gidan ka mutane gida bayani.
Eh, bara in shiga cikin gida don in musu bayani.
Sai ka fito.
To shikenan, sai mun haɗu kenan.
Sai ka fito. To Ali Bello.
To madalla.
Sai an jima.
To sauka lafiya.
Allah ya sa.
Madalla. Bari ga mota za mu ɗauke. A ga mota waje? Eh,
Ai sai ka mutum duk gaba ɗaya ne.
to zo mu.
Inda a ce kana shan wannan magani da na ga alamu. Amma haƙiƙa ba ka shan su. To daga yanzu ina son ka rinka shan magungunan duk da ke zuwa ki amsa nan. Ina fata kana fahimta na.
Isa. Yana kai. Ah, kai da baba ne? Allah ya tafi. Baba ya jiki? Ka ga baba ya kamar ba shi ba wallahi.
Wallahi kuwa.
Wallahi.
To za ka je a bashi magunguna.
Okay.
A gane?
Okay.
Yawa, a bashi magunguna kuma ana son za a rinka kai shi gida ana masa allura ne.
Okay.
Ka fahimta?
Okay.
Yawa, 7 injection for 7 days.
For 7 days. Okay.
Yawa, ka gane?
Don't worry.
Yawa, ku je.
Mu je baba.
A farin amfani da magani ba.
Ta yi kenan za a daidai.
Yawa.
Madalla.
Zubairu.
Malam.
Sannu.
Yauwa, sannu dai.
Ya jikin?
A da sauƙi.
Yawwa.
Ina so a kawo min goruba da taura.
Goruba?
Da taura.
To shikenan. Sai gobe.
Ba ta nan. Bilkisu ce raina, sannan kuma ruhina, asalin tarwar raina, kuma gashi ba ta nan. Bilkisu abar ƙauna, ba kamar ki a dangina, mutuwa yankan ƙauna, mai ɗauke mutum haka nan. Mutuwa ni na roƙo, ki ɗauki Sadiq yanzu, ki kai shi gurin Bilki, in kin haka shi kenan.
A ina kake ne yanzu, a kiyama ko kabari, ko duniya kake ne, tunda na ji ba ka nan.
Ni na ji sautinki, gaske ko ɓatan kunne, in dai haƙiƙan ne yanzu gan nan.
Ni dai fa ina raye, matsayin da nake yanzu, shi ne ban gane ba, ko ya nake shi kenan. Sadiku fito gani, matuƙar fa kana raye, in na ganka Sadiku na, wallahi shi kenan.
Bilkisu!
Sadiku!
Yalla bai, dan Allah yalla bai ka taimaka min, murya ƴar uwata na yanzu nan tana waƙa, dan Allah yalla bai ka taimaka min. Eh, dan Allah ka taimaka min. Yanzu nan yalla bai, dan Allah a can yanzu nan na ji murya, dan Allah ka taimaka min yalla bai. Dan Allah.
A nan gidan amma?
Eh, a nan gidan yalla bai, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah malam, dan Allah, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah.
Ba kai ta ce ba kai ne sunanka Sadiq ba?
A sam sam ba ni ba ne. Sam ni suna na Sadiku, ita ce Bilkisu. Sam ba ni ba ne yalla bai. Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah.
Abin buɗe shi, ba komai, ba komai. To dakata mana, ya mana. Ka kwantar da hankalinka. Ina ce Bilkisu ne za mu.
Eh, dan Allah.
Ai ba damuwa Babu damuwa.
Dan Allah, dan Allah.
To ko malama, dan Allah zo dan Allah. Yanzu na ji murya dan uwana Sadiku yana waƙa, dan Allah ku taimaka min. Dan Allah, dan Allah.
Ina zuwa, tsaya mana.
Dan Allah yanzu wallahi na ji murya dan uwana Sadiku yana da waƙa, dan Allah ku taimaka min. Ni suna na Bilkisu. Dan Allah ku taimaka
Ina ce ke ce ba ke ce yanzu
Suna na Bilkisu ne Sadiku, dan Allah ku taimaka min.
Buɗe ta, buɗe ta. Ita ce. To, dakata, tsaya mana. Ba dai Sadiku ne ba? Zo mu je.
Zauna, kwantar da hankali, ba gashi ba dai. Gashi ai kenan, ai kun haɗu, ba wani abu.
Bilkisu.
Sadiku aka ce ka mutu.
Aka ce kin mutu Bilkisu, ni san ban mutu ba Bilkisu.
Jama'a ku duba fa soyayya, haɗarinta ya zarce kidaya.
Kun gane ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai yaran nan.
Kirawo shi.
Sadiku.
Ya Ibrahim.
Sadiku. Sadiku.
Ibrahim. Wa alaikum salam. Barka da zuwa Alhaji. Ai ko wallahi da lafiya farin ciki da zuwa. Ikon Allah. A zauna, a zauna, a zauna.
Alhaji, ga waje na.
Bilkisu.
Alhaji ni ce
Sadiku.
Ya kinga ga Ibrahim ba.
La Ibrahim.
Yaran nan sun kai wajen kimanin wata biyar biyar suna nan. Allah bai sa mun fahimci komai ba. Gashi kawai sai gashi a cikin sauƙi.
Allah
Sai Allah ya fito da wani hikimarsa.
Kaga wannan yarinyar daga Kano ta bar garin har Sokoto neman cigiyar ɗan uwanta.
Kaman wancan yaron kenan har Abuja ya je yana neman ainihin wannan ƴan uwa tasa.
Alai Shehu, ba za mu zauna mu wasu wani ɓata lokaci ba. Saboda haka sai mu tattara wa'annan yara mu ibe su mu kai su garin iyayensu.
To shi kenan Alhaji.
To shi kenan.
To mun gode. Mun gode. Mun gode. Allah ya saka. Allah saka. Allah da Annabi. Allah da Annabi a rinka taimaka mana irin haka.
Insha Allah.
A rinka yin taimako
Insha Allah. Alhamdulillah.
Yawa. Yawa. Mun gode.
Alhamdulillah.
Shi kenan mun gode ko? Yawa. Yawa.
Hadarin soyayya mai sa masoya fama. Sabon shiri daga Dabo, kada ba kun ci yabo ga jinginar ban girma. Shirin yana faɗakarwa, sannan akwai burgewa saboda halin girma. Ina kiran kuma soya, kudan tsaya nan kuji a batun da zan mai girma.
Soyayya, to kar ku sawo kariya abin da zan shaida ma. Saboda su hadari ne, nisa a hallaka rai ne koko a abu a fama. Ka so mutum mai son ka, kuma wuya bai barka saboda